Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo. Kashi na 51. Tuni Lulu ta sake fita a hayyacinta wa Smart. Zuwa yanzu kam ko da ya zuba mata ruwan ma bata ko motsa ba. Sai kawai ya dafe kansa da ke wata irin masifar sara masa. Ya auna kiran Amma sau shuri shurin masaki, zuciyarsa na gargaɗinsa. Haka ma Abba. A wannan halin ya tsinkayi hon ɗin da yake kyautata zaton na Ahmad ne. Zumbur ya miƙe ya fito don ya san dole sai ya buɗe masa gate ya shigo. Dogon riga ya samo ya saka mata, dama shi tuni ya suturta nasa jikin. Yana buɗe gate ɗin bai jira ƙararsa shigowar Ahmad ɗin ba, ya juya cikin gidan da sassarfa. Fitowa Anta Khadija ta bayansa, yana ƙoƙarin shigewa bedroom ta kirayi sunansa. Da sauri ya jiyo don shi idonsa ma ya rufewar da bai kula da ita ba. Sannan ya manta ma ita likita ce har sai da ta masa bayani. A tare suka shiga ɗakin, ta ajiye ɗan akwatin da ke hannunta, ta wura gadon ta ɗago Lulu zuwa jikinta. Smart gaba ɗaya dauriyarsa ta gama ƙarewa, cikin sarƙewa murya ya ce, "Anti, mun rasa ta ko?" "A'a Aliyu, da ranta." Dan zuciyarta na harba su ma tai kawai. Amma me ya firgita ta haka? Dan irin wannan sumar mai nauyi, mummunar firgici ko tsorata mai tsanani akan abin da mutum baya so ke kawo ta. Kasa ba ta amsa idan tana cikin mutanen da a rayuwa yake matuƙar ganin girma da jin kunya. Ita ma fahimtar hakan ya sa ta cewa, "Shikenan, dan ba ni waje, ba ni waje magani." Babu musu ya fita. Inda ya samu Ahmad a falo na faman kai kawo. Da sauri ya tare sa tambayar ya ake ciki. Zaune Smart ya kai cikin kujera idan ji yake jiri na ɗibarsa kamar zai zube a ƙasa shi ma. Ya dafe kansa da duka hannayensa kamar ba zai ce ma Ahmad ɗin komai ba. Sai zuwa can ya fusgar da zazzafin numfashi, ya ɗan kalle sa ya girgiza kansa. Daidai na Anti Khadija ta leƙo ta sake kiransa. Tashi ya cikin ƙarfin hali ya nufi ɗakin. Ba tare da Anti Khadija ta kalle sa ba ta ce, Kai min ita bathroom, ka saka ta a ruwan da na haɗa. Ka riƙe ta da kyau don za ta iya zabura." Duk da ta ce masa hakan yayi, sai ko gashi Lulu ta wata gigitacciyar zabura lokacin da yake saka ta a ruwan. Da ƙyar ya iya rirriƙe ta, ajiyar zuciya mai nauyi na subuce masa yayin da wani sashi na zuciyarsa ke matuƙar jin tausayinta da jin haushin kansa mai tsananin gaske. Sai da ta shafe kusan minti 2 tana fisge-fisge kafin ta saki wani irin kuka mai tsima zuciya, tana mai ambaton sunansa da kausasshiyar muryarta da ta gama ɗashewa cikin roƙo da magiyar ya barta kar ya aikata. Kalama ne da ta dinga roƙonsa da su a lokacin da ya gaza amsa mata don ya kai fagen da ba zai iya fahimtar ta ba a lokacin. Goshinsa ya haɗe da nata yana ambaton, "Ki haƙuri Mawaddat, ki haƙuri." Bai kai ƙarshen kalma ta ƙarshen biyar ɗin ba ta ƙwalla mai wani masifaffen ƙara da zabura. Anta Khadija bata ma san sanda ta afko bayin ba. Da ƙyar suka iya riƙe Lulu su biyan, alamar ya fita Anti Khadija ta masa. Ba dan ya so ba ya fita, ita kuma ta shiga cikin ruwa. Ta riƙe Lulun da jikinta ke kakkarwa sosai. Ta gama fahimtar menene matsalar Lulun. Ko muryar Smart ɗin ba ta son ji sam, dan firgita ta take sake yi. Da haka ta fara mata magana cikin lallashi da kulawa. Sannan a hankali yanayin nata ya shiga canjawa, ta koma laƙwas, sai kuma ta saki kuka da riƙe Anti Khadija. Ci gaba da lallashinta Anti Khadija ta da canza mata ruwa har sai ta tabbatar ruwan zafin ya mata ratsawar da zai iya bata natsuwar da take buƙata. Sannan ta fito ta ɗaukar mata kayan. Smart na zaune ya dafe kansa bayan ya gama ƙarfin halin ya yi bedsheet ɗin saman gadon ya canja da wani. Shi ya ɗauko kayan ya ba mu Anti Khadija ta koma bayan. Babu jimawa sosai sai ga ta fito riƙe da Lulu da ke takawa da ƙyar tana hawaye. Ya nufa su da niyyar taimaka masa, Anti Khadija ta girgiza masa kai. Dole ya ja ya tsaya ba don ya so hakan ba. Sai matsanancin tausayinta da ke ratsa shi ganin yadda take tafiyar a wahalce, duk da dama rabin jikinta a cikin Anti Khadija yake. Saman gadon ta kwantar da ita, sannan ta ɗaura mata ruwa, ruwan da ta riga da ta haɗa ma allurar bacci a ciki masu ƙarfi. Cikin sa'a ruwan bai fi mintuna 7 da fara shiga jikinta ba, barci mai nauyi ya ɗauke ta. Ajiyar zuciyar take saukewa a jajjere kawai kake iya ji. Anti Khadija ta sauke numfashi da ajiyar zuciya tana kallon sa. Yanda ta kafe sa da idanun ya sa shi kasa jurewa ya yi ƙasa da nasa. Zama ta a bakin gadon da masa nunin ya zauna shi ma. Zaman yayi kamar yadda ta buƙata. "Aliyu, ka kwantar da hankalinka. Abin da ya faru ba shi ba ne dalilin shigarta a wannan halin." Da sauri ya ɗago ya kalle ta. Cikin nuna mamaki ya ce, "Amma anti, kafin yau ban taɓa ganin ta irin wannan yanayin ba." "Ba za ka ganta ba dama, saboda ba a yi mata abin da zai kai ta ga shiga irin yanayin ba ne. Da akwai ɓoyayyen al'amari a rayuwarta. Yanayin da ta tsinta kanta a ciki ya yi kama da na mutanen da aka taɓa ma fyaɗe." "Fyaɗe?"
Ya maimaita kalmar da wani irin yanayi mai kama da almara ko ruɗani. Tabbas fyaɗe, Aliyu. Shi yasa a wannan gabar abin da ya faru a baya ya shiga tariyo mata kansa. Dalilin da yasa ta firgita kenan har tana neman rasa tunaninta. Kai ya shiga girgiza da sauri, duk da yau ne karansa na farko da fara mu'amalantar mace, ba zai yarda da hakan ba. Shine ilimi ne, sannan mai zurfafa bincike akan abubuwan da yake buƙatar sani tun bai kai ga haka ba. Ya nemi sani matuƙa akan mace da siffofinta. Ta yama zai yarda wani ya aikata abin da shi shaida ne akan zama na farko a yau ɗin nan bayan wasu awanni kaɗan? Sake girgiza kan nasa da janye idanunsa da ya zuba akan Mawaddat, ya mai da su ga Anti Khadija. Anti, mu dai wani tunanin ba wannan ba. Mawaddat, she is virgin 100%. Cikin mamaki ta ce, Aliyu, ka san me kake faɗa kuwa? Tabbas wannan shine gaskiya. Na baki kowace irin dama kuma ta tabbatarwa ta hanyar aikinki. Sosai hakan ya nemi saka Anti Khadija a ruɗani, amma kuma tabbas ta san Aliyu akan gaskiya da furtata. Sannan ita kanta a yanayin da ta gama Mawaddat ya tabbatar mata yau ta fara sanin ɗa namiji a rayuwarta. Dama tana son sake tabbatarwa ne. Miƙewa ta yi tsaye ta fara kai kawo kusan na minti guda. Sannan ta jiyo tana kallon Smart da ya sake zuba Mawaddat da ke bacci da sauke ajiyar zuciya har yanzu idanu. Aliyu, in dai haka ne kuwa, akwai ɓoyayyen al'amari kunshe da rayuwar Mawaddat. Tunda har ka tabbatar min, na yarda da kai. Amma tabbas an taɓa harar rayuwarta da wannan siffar, kuma lamarin bai kasance ƙarami a gare ta ba, dan ta ajiye sa a zuciyarta da har ta kai yake iya firgita ta irin haka. Ba kowa ne ake kai masa harin fyaɗe yake tsintar kansa a irin matsanancin firgicin nan ba har sai ya tabbata an aikata masa. Shi yasa ka ji na ce maka an aikata mata da farko. Kansa yake jinjinawa cike da nazarin kalamanta, tare da haɗa soje guda da wasu ɗabi'un Lulu da mabambanta kalamanta a wasu lokutan. Idan ya ɗauki kalamanta na safiyar yau da ta tabbatar masa za ta iya halaka shi kamar yadda ta kashe wancan. Hakan na nufin abin da Anti Khadija ta faɗa tabbas dole ne ya zama gaskiya, sai dai ba a cin matan ba. Idan aka ɗauki yadda take kallon maza da yadda ta tsani duk wani da ya aikata fyaɗe da tsayuwar da take akan kes irin hakan cikin zafi da zafafawa. Waɗannan duk hujjoji ne abin kallo da duba. Maganar Amma a ran da ya kai ta gidansu ta take ce masa ya kusanta kansa da ita ya fahimci damuwarta. Da akwai ɓoyen al'amarin da ta fahimta game da ita a cikin hirarsu. Anya kuwa ma shaye-shayen yarinyar nan bai da alaƙa da wannan al'amarin? Oh my God, ya faɗa a zahiri yana fuskar da iska mai zafi. Anti Khadija ta ce, ka kwantar da hankalinka Aliyu, wannan damar gare ka take na bincika ainihin gaskiya a yanzu. Dan in har ta iya faɗar duk abin da ke a ranta, tamkar mun yaƙi kaso 60 ne a cikin 100 na halin da ke ciki. In ba haka ba za ku yi ta fuskantar matsala ne kai da ita matsayin ma'aurata, dan kai ma za ta dinga kallon ka ne da wannan siffar a duk sanda ka raɓe ta. Da al'amarin ya matuƙar taɓa brain ɗinta da rayuwarta. Insha Allah anti, zan iya bakin ƙoƙari na akan hakan. Sannan ni kaina ina son sanin kowane tsinanne ne wannan domin ɗanɗana masa fiye da azabar da ya dasa ma ruhinta na tsawon lokacin. Sai dai ina roƙon alfarmar kar wanda ya san wannan zancen dan Allah. Kar ka damu Aliyu, aikina ne hakan. Akwai amana tsakanin likita da majinyaci, balle ma abin da ya shafe ka mu ma ya shafe mu. Kallon ɗaya daga cikin ahalinmu nake maka tamkar Ahmad, haka ita ma Mawaddat tana da alaƙa da mu mai girma. Da haka insha Allah a duk sanda kake buƙatar wani taimako ka neme ni. Insha Allah anti, nagode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Sai kuma kayi haƙuri da yanzu kada ta farka gaskiya akwai, ko da ta farka gaskiya akwai daro. Dole sai ka kau da kai don ita ma ba daga gare ta ba ne tun farko. An dasa mata tsoron hakan ne a zuciya. Don ma kaya matuƙar yin farar dabarar kiran Ahmad ɗin kuje asibiti. Da a ce ka ce sai har zuwa safiya, brain ɗinta zai iya birkita fiye da haka. Allah dai ya rufa mana asiri, yi mana maganin azzaluman mutane. Ya amsa mata da amin, zuciyarsa na masa ƙuna. Daga haka ta ajiye masa magunguna suka fito falon inda Ahmad ke zaune cikin damuwar daɗewar taso. Dan akalla sun samu cikakkiyar awa guda a ciki. Suna fitowa ya miƙe zumbar idanunsa akan Smart. Anti Khadija bata ce masa komai ba. Ta nufa hanyar fita tana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Smart zai yi magana, Ahmad ɗin ya tare sa da faɗin, "Please Mawashi, ka gafarce ni." Akan me? Ahmad, kai da ka taimake ni ka kama Anti Khadija akan lokaci, ni ya kamata na nemi afuwar tasoko da ne a daren nan. Kai Ahmad ya girgiza masa da cewa, Aliyu, laifina ne, na aikata kuskure. Sosai ƙirjin Smart ya masifar bugawa, dan abin da Ahmad ke nufi daban.
Shi abin da zuciyarsa ta kawo masa daban, sai kuma ya yi saurin ture hakan a ransa, ya zuba ma Ahmad ɗin idanu. Me kake son faɗa, Ahmad? Ka bani a buɗe, ka san bana son kwana-kwana. Hannu Ahmad ya kai saman kansa ya shafa, sai kuma ya fuskar da huci mai zafi. Na zuba abu a cikin furar nan ɗaya. Saboda ma an tabbatar ma maganin na da ƙarfi, yasa na saka ɗaya kawai. Sai dai zuciyata ta ingiza ni akan na ƙara, ta yadda zaka kasa kwantar ɗin kanka har sai ka tabbatar da abin da muke fata. Shiru kawai Smart yana kallon ƙasa, hannayensa duka a cikin aljihun dogon wandonsa. Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗago ya dubi Ahmad ɗin, ya ƙaramin murmushi. Da sai ka ƙura masa ido zaka tabbatar yayi. Baka jin magana Ahmad sam wallahi. Ban san me kake nufi zaka yi kenan ba. Ai da ban yarda mun shafar da ka kawo ɗin ba. Amma ka rubuta ka ajiye, zan rama ni ma. Ba haka Ahmad ya zaton ji ba, da haka ya zuba masa idanu kawai yana kallon sa. Ɗauke kai Smart ya gefe da sake faɗin, ban son kallo malam, ka je ka kai Anti Khadija gida ta huta. Yanda Smart ɗin ya duk sai Ahmad ya sake jin jikinsa ya sanyi, sai dai dole suka fito dan dare ya ja kusan ƙarfe 2. Wadi Smart ya saka ma Anti Khadija tare da hararar Ahmad da ke kallon sa har yanzu, dan shi gani yake yi tamkar Smart ɗin ya shanye komai ne kawai a ransa dan ganin Anti Khadija. Bayan wucewarsu ya rufe ko ina da kashin komai, ɗakin ya koma inda Lulu da ake saka ma ƙaramar ƙarin ruwa take a gurin. Ya jima tsaye yana kallon ta, wasu abubuwa masu girma game da ita na sake hauhawar farashi a zuciya da ɓargonsa. Kafin ya limshe idanunsa tare da rankwafawa kanta, ya sumbaci goshinta da idanun nan da suka sha kuka yau da bakin tsiwar da ya tabbatar ko na dare ɗaya ne dai ya mata murs yau. Allah ya miki albarka, Nurin Nisa. Ya ɗan ja sunan da hura mata iska a kan idanunta, yana murmushi mai sanyi ƙasan zuciyarsa, cike da ɗimbin tausayinta. Daga haka ya miƙe ya nufi bedroom yana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Jikinsa ya tsaftace, ko da ya fito maimakon kwanciya, Sallah ya shimfiɗa ya fuskanci alƙibla domin miƙa godiyarsa ga Ubangijin talikai mai rahama mai jin ƙai. Sai gabanin asuba da ya fuskanci ruwan da ya saka mata na biyu da Anti Khadija ta bari ya ƙare, ya je ya cire shi ma. Zama ya kawai ya saka hannunta cikin nasa ya zuba mata idanu. Yana take barcin da sauke numfashi a hankali lokaci zuwa lokaci. Takan saki ajiyar zuciya. Abubuwa da yawa yake nazarta a kanta. Tun daga ran da ya fara ganin ta airport da ya je ɗauko ta har zuwa masifar da ya dinga ci a wajenta. Aurensu da zaman sati 3 da kwanaki 4, yau cikon na 5. Ya bata sunan hawainiya da kan canja a kowane lokaci da kuma kowane irin yanayi. Kai tsaye baka yanke mata hukunci akan kanta don sanin ainihinta sai Allah. Wato duk bawan da kake kallo yana rayuwa akan kuskure. Ashe kai tsaye yanke masa hukunci da abin da idon ka ya gani a kansa tamkar son zuciya ne. Duk wanda zai baka amsa a kanta zai ce maka she is bad girl ne kai tsaye, domin da wannan siffofin take bayyana kanta wa duniya. Dalilin shine haka aka rena dalilin shine akan haka aka rene ta, haka ta tashi. Da hakan kawai ce imani a matsayin gaskiya. Lokaci yayi da zan san wace ce ke Mawaddat. Wani irin turnuƙun ƙura kika tsallake a baya da ta gina maki rayuwa kamar haka? Wane ne ya so lalata maki rayuwa? Me yasa mahaifinki ya nuna miki soyayya amma ya gagara tsayawa akan tarbiyyarki? Me yasa ahalinki suka yi sakacin fuskantar rayuwarki na cikin wani ƙulli tun a gabar da ya dace a ce sun fuskanta ɗin? Ina son sanin waɗannan tambayoyin, amsoshin waɗannan tambayoyi daga bakin matata. Na miki alƙawarin sake gina nagartacciyar rayuwar da za ta fahimtar da ke tsakanin fari da baƙi, ko da sun gauraye a mazubi ɗaya da izinin Allah. Insha Allahu zan share miki dukkanin hawayenki na zuci da na bayyane da tafukan hannayena na maye gurbin da tarin farin ciki wa wadatarwa rahama. Motsawar da ta yi ba mu hannunsu damar sake matsewa cikin na juna, tamkar mai jaddada masa, ta amshi dukkan kalamansa ita ma. Hakan ya saka shi lumshe idanu da sakin ajiyar zuciya. A ɓangaren Alhaji Suleiman Garko, yana barin wajen Dada, Alhaji Baita ya kira a waya, wanda ya shaida masa yana gida yau kam bai fita ko ina ba. Ya tabbatar masa yana buƙatar ganin su dukkaninsu a daren nan, don magana ce mai mahimmanci da shi. Babu musu Alhaji Baita ya amsa masa tare da bashi adres ɗin inda za su haɗu. Sannan ya kiran su Honorable na wasu ma. Cikin abin da bai fi awa ɗaya ba suka haɗu a gidan hutawar Honorable Misau da ke anguwar Farawa. Tsab ya zayyane masu komai da suka tattauna da Dada. Su kansu sun girgiza da jin wannan kulli.
Honorable na kowa ce wato su waɗannan na kula makirci a cikin jinin su yake. Yanzu shi ma shegen Yusuf ɗin nan ashe tsagera ne a haka kamar na Allah, yana wani simsim da kai. To anya ko Ismail bai sanar masa sirrin da ke a tsakaninmu ba kuwa? Abin da ne tunani kenan ya sa ni neman ku da gaggawa. Dan in har zai iya irin wannan ƙulle-ƙullen kamar haka, dan kada yarinyar nan ta aure ɗaya daga cikin kai da Tajuddin, to ina ji a raina wannan takamar da hura hanci da Ismail ke yi na da alaƙa da ya sanar ma yaron nan komai kuwa. Da haka nake ganin plan B dole ne mu canza labarin daga Ismail zuwa Yusuf. Hakan zai ba mu damar jifar tsuntsu ɗaya da dutse biyu. Tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Sannan za mu fi gigita rayuwar Ismail ɗin da haukata shi. Su kuma yarinyar da yaron fa, cewar Honorable na kuwa cikin zumuɗi. Duk da Alhaji Suleiman ya fahimci inda ya dosa, amma sai bai nuna masa a fuska ba. Sai ma murmushi da ya saki kai tsaye ya ce, wannan aikin Dada za ta ƙarasa mana shi. Bayan ta ɗauke ta daga wajensa sai mu je plan C a kansu ita da yaran. Dan dama akwai tawa da shi a ƙasa. Nan ma sun gamsu matuƙa. Daga haka suka ci gaba tattauna abin da ya shafe su, musamman game da sabuwar alaƙar da suke shirin sake kullawa a kan business. Har gabanin asbahi sannan suka watse. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.